Medicaments. Here we see Diclosa 50. Now, this Diclosa, first, our borders remain closed, not yet open, but along the line, we have somebody try to smuggle this into the country. We intercepted him at the border. You see, if you look at it, this is the normal procedure or the normal protocols. They must have what? Leaflets, descriptions. There's no single leaflets here. And throughout, nothing like NAFDAC regulations, no NAFDAC number. That is, it's not allowed to be in the country. So at the same time, we don't, so far at our own level, unless we send it further, we hand it over to the NAFDAC to go and check. We have to ascertain which type of drug is this. Is it the diclofenac or another thing attached to it, or it's meant for another thing entirely, which they always know. Since there are a lot of ways they devise the means of diverting or carrying our people's attention from the real, what the real intention. The intention is to bring this or that. Since it's under the government regulations, they now start bringing them in other terms, which only within them, they know what they mean. So this one is subject to NAFDAC further investigation into it. As well as we discuss about this one's just a sample. The cartons are outside where for displacement. We told you about the jackknife, which we said we had almost about, I think jackknife, we have almost about, well, when we go out, we'll see the actual number of the items. 140 pieces. These are the jackknife. Somebody imported this. He concealed it inside used cloth, and look at it. This is a weapon. This is a weapon, which in a normal situation, even if you are to, that is, if you are able to import this in a normal situation, you have to look for what? End user certificate, because this is a weapon. And the only authority you can get the, I mean, what do you call it, end user certificate is from National Security Advisor. So these ones we intercepted them at the border, concealed. This is one. Then you have the smaller one, another jackknife, which is a special one. You see? This is it. It has so many, that is, it's a bit sophisticated. Also intercepted, concealed inside the baby clothing, textile, inside two sets. But in reality, it's not normal. You have to do like this. So it's normally for choking. So this is it. Very sharp, stainless steel. So all these ones are highly regulated. They are weapons. You have to pass through the normal procedure and in a normal exit, customs exit, in which Katsina exit is not a free exit for in and out. So far, it's still under closure. So these are the interceptions. Na ga dangane da abin da ya kama nan na harkar fasa ƙwauri. A cikin wannan wata na Nuwamba, Allah da ikonsa, ya ƙoƙarin da za mu iya yi, mun sami motoci ɗaiɗaiɗai har guda tara, wanda a ciki akwai Golf wagon, wadda kuɗinta da ya kama darajarta ta tashi a 877,500. Akwai Toyota Corolla, wadda ita ma darajarta ta kama a kan 4,350,000. Sai Toyota Highlander, wanda ita ma kuɗinta ya kama a kan 2,700,000. Muna da J5 bus, wadda kuɗinta ya kama kan 945,000. Akwai Honda Accord, kuɗinta ya kama 1,629,000. Akwai Volkswagen Passat, kuɗinta ya kama akan 1,890,000.
Muna da wata J5 bus ɗin wanda kuɗin ta kama kan 700,000. Sannan akwai wata J5 bus ɗin da kuɗin ta kama 1,180,000. Akasari suna da bambanci a yanayinsu da kuma darajarsu. Sannan muna kuma da trailer wadda an ƙira ta ne takanas saboda ɗaukar wani abu na daban, shi da ake kira special purpose, wanda kuɗin ta kama kan miliyan 25. Gaba ɗaya kuɗin motoci tara nan sun tashi kan miliyan 42 da dubu ɗari da uku da dubu ɗari takwas da talatin da huɗu. In muka zo kan sauran kayayyaki, akwai shinkafa da wannan aka haramta shigowa da ita, 'yar ƙasar waje mai nauyin kilo 50 ba a buhu guda 281 aka samu buhu. Akwai darajarsu kuma ta kama kan miliyan 6 da dubu ɗari da tamanin da biyu. Akwai taliya 'yar waje guda 498, wanda katan kenan, katan 498, wanda kuɗin kama kan miliyan 2 da dubu ɗari uku da casa'in. Akwai kuma makaroni katan 7 ɗan waje wanda kuɗin ya kama 33,600. Haka nan akwai man waje kamar man controller na ƙasar waje mai daraja kimar lita 25 biyar a garwa guda 22, wanda kuɗinsa ya kama 532,000. Akwai kuma magunguna da ake kira diclofenac katan 10 wanda kuɗinsa kama rabin miliyan. Akwai kuma buhunan kanwa guda uku wanda kuɗinsa kama 30,000. Sannan muna da madara wadda katan 35 ne, kuɗin ta kama 735,000. Sannan kuma muna da mai fetur mai lita 25 har guda 81 wanda kuɗin sai kama 367,700 da 537. Sannan akwai kuma mai amma gas, shi kuma mun samu lita 70 da, I mean, jarka 75 wanda kuɗin sai kama 163 da kuma 350. Sannan sai shi dai gas ɗin hailo a wani kuma tsari, shi ma lita 25 guda shida, kuɗin su kama 47,000 da naira 250. Sai kuma kayan gwanjo, muna da bel bel guda 37 wanda kuɗin ya kama kan miliyan 2 da dubu ɗari biyu. Sai aka sami buhunan kayan yara har guda 64, kuɗin su ya kama, sababbi ne, dubu miliyan 27 da dubu ɗari shida da arba'in da takwas. Akwai wuƙaƙe, makamai na ƙasar waje da aka shigo da su. Akwai take da guda 140, kuɗin ta kama kan 462,000. Akwai ƙanana waɗanda suke guda 37 ne, kuɗin sai kama kan 61,100. Sannan akwai kuma dogaye, su dai wani wuƙaƙen ana ce musu jackknife, kuɗin guda tara wanda kuɗin sai kama 19,800. Sai kuma aya mai buhu keji ɗari ɗari guda buhu 31 wanda kuɗin sai kama 669,600. To shi ma nan jimilla ta kama miliyan 14 da dubu ɗari huɗu da bakwai da dubu ɗari biyar. An muka tafi gaba, an kama wato ana ce mata marijuana, ita ce ganye. An kama wiwi guda 230 wanda kuɗinsu ya kama miliyan 18 da dubu ɗari tamanin da ɗari tara da ashirin da biyar. Sai ko motar da ta ɗauko ta, wanda ake ce mota ce ta musamman, trailer ce ta musamman guda ɗaya, kuɗin ta kama miliyan 25 da dubu ɗari bakwai da saba'in da biyu da dubu ɗari biyu da sittin da takwas. Waɗannan in aka haɗa su gabaki ɗaya, shi ne muka ce jimilla ta kama kayan miliyan 46 da dubu ɗari biyar da arba'in da uku da dubu ɗari da talatin da bakwai. Shi wannan wiwi, tabar wiwi ta kama miliyan 18 da ɗari da tamanin da ɗari tara da ishirin da biyar. Sai motar miliyan 25 da dubu ɗari tara saba'in da biyu da kuma ɗari biyu da sittin da takwas. Sai motocin miliyan 14 da dubu ɗari huɗu da bakwai da kuma ɗari biyar. Sai gaba ɗaya jimillar su gabaki ɗaya miliyan 105 da dubu ɗari da uku Da naira 830. Wannan shine. Sannan muka yi bayanin mun kama a cikin wuƙaƙen shi ne muka fara nuna muku yadda wuƙaƙen suke. Na riga mun nuna muku, kun gani, na ji ba sai mun sake nuna ba. Sannan kuma mun nuna muku shi ma ƙwayoyin da yadda ba su da takardar NAFDAC, ba su kuma da bayani a jikinsu, abin da kira leaflet. Saboda haka sai mun tura su ga NAFDAC. To wannan dai a taƙaice shine a yau abin da muka iya za mu iya gabatar muku da shi. Kafin fito waje ko mu ga sauran kaya, insha Allah.